Bismillahirrahmanirrahim. Arne, babi na 25. Shi ma fuskarsa tuni ya sauya, idanuwan nan sun ciko sun yi jajir. Ya ce muryarsa yana rawa, "Mai yasa kike kuka? Ni ne?" A haukace ya riƙo hannunta ya ce, "Ki faɗa min duk abin da kike so zan yi miki yanzun nan Momi. Ki yi haƙuri, ki daina kuka, ki yafe." Shh, ta ce haɗe da toshe bakinsa da hannunta. "Kunyarka nake ji Kamil. Me zan ce maka? Ka faɗa min me zan maka yanzu ya goge duk wani cuta da azaba da wulaƙanci da na ɗanɗana ma rayuwarka. Ka cece ni, ka tsaya min a lokacin da ba ni da kowa. Ka ƙwato min haƙƙina da na iyalaina lokacin da ba mu da komai. Ni kuma na guje ka, na raunana maka a lokacin da kake buƙatar kulawa da tausayi. Ban duba zafin rashin iyaye ba na ci gaba da azabtar da kai." Wani sabon kukan ne ya sake fasowa har tana ɓari. "Kamil, ban cancanci a kira ni uwa ba, don ban taɓa zame maka uwa ba a rayuwarka. Son zuciyata da rashin tausayi su ne kawai suka ruɗe ni." A hankali ya dawo dab da ita a tsugunne a gabanta ya shiga share mata hawaye, a daburce kamar sabon mahaukaci. Cikin kuka yake cewa, "Momi, ki daina faɗin haka kin ji, kar ki sake tunanin akwai laifin da uwa za ta yi wa ɗanta, wanda ba zai iya yafewa ba. Komai ya daɗe da wucewa a wajena. Ban taɓa tunanin ke ba uwa ba ce a gare ni. A duk halin da nake ciki ki yi shiru Momi. Taso mu je gida ki huta," ya faɗa yana tallabo ta, inda take faman sharara kuka abinta gwanin tausayi. A gefe kuwa su Abba su ma hawayen suke sharewa don tausayinsu. Ɗaga hannu sama yayi ya ce, "Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka kawo ƙarshen wannan lamari." Kamo hannun Faryal yayi ya ce, "Zaffar, mu je gidan mu ma." Ko tare suka ɗunguma a mota, shi kuma Kamil tare da Momi a ɗayar motar. Yanzu ne son shi da nadama ke turara a cikin ranta. In Zaffar, ka duba Siyama kuwa? Abba ya faɗa yana duban sa. In Abba, dama ɗazu zan kira ta, ta ce za ta je CID office ne don ta ƙarasa jin maganar kan baban nata. A'a, shi ne baka bi ta ba ka bar ta ita kaɗai. Haba Zaffar, haka za ka riƙe 'yar mutane? Aure fa is for better for worse. Ta rasa mahaifinta, Siyama tana buƙatar ka yanzu. A sanyaye ya ce, "Haka ne Abba, bari in sauke ku sai na je." Ni ma zan bi ka Yaya Zaffar, Faryal ita ma ta ce. Tun daga bakin gate Abba ya nace zai sauka akan su juya su je neman Siyaman kawai. Ba yacce suka iya haka suka sauke shi suka juya. Shit, Siyama, pick up mana. Ran shi a ɗan ɓace yake danna wayar. Kusan 12 missed call ba ansa. To Yaya Zaffar, ina za mu fara zuwa? Yanzu ga shi ba ta yi picking calls ɗinmu ba. I don't know Faryal. Kawai mu ta zagawa. Mu raba hanya, ka je gidansu, ni na je CID office. Bai ce komai ba. Gyara fakin ya sauke ta kafin ya ce, "To shi kenan, hakan ma zai fi. Call me in kin isa." To, ta faɗa tare da shigewa a daidaita sahu. A gefen Siyama kuwa gidansu ta je bata tarar da kowa ba, ya sa ta zauna ita kaɗai ta ci kukanta a iya isarta. Wajen ƙarfe 4 na yamma ta sake kiran lambar Khalid ɗin, bai ɗauka ba. Again ya sa ta tura wayar gefe, tana cewa, "Ai na faɗa muku da yanzu an janye case ɗin nan an sake su tun wuri da duk haka bai faru ba." Ƙarar wayarta ne ya sake ɗago ta, kamar ba za ta ɗauka ba sai kuma ta yi picking. "Hello Siyama." "Khalid, me haka ina ta kiran ka tun safe ka ƙi ka ɗauka?" "I'm sorry sis, ba na so a san inda nake ne. Kin san fa a zuri'ar mijinki akwai wanda suke neman ganin bayana har yanzu kuma ba zan bar su ba." "Oh come on Khalid, stop it don Allah. Rashin jin ka ne ai ya jawo duk abin da ya faru. Me yasa kuke yi min ƙarya? Ka yi min alƙawarin za ku janye case ɗin ba tare da an sani ba, amma ba ku yi ba." "Oh Siyama, wallahi na faɗa ma Dad, shi ya ce wai ba za su iya ba. Ko ni ma ban yi tunanin Kamil ya ƙwarance haka ba." "What Khalid, amma na faɗa maka ai. I told you everything game da Kamil. Mai yasa baka yarda da ni ba ne?" "Look Siyama, abin da ya faru ya riga ya faru, amma shi ma ya jira nasa. Sai na ɗanɗana masa azabar da bai taɓa sha ba. Sai na ɗauka wa Dad fansa. I promise." Cikin tsawa ta ce, "Stop it Khalid, it's over. Ya isa haka. Ka san abin da kake faɗa kuwa? Ba mu da kowa fa a duniyar nan. Ni da kai ne kawai." Kuka sosai ta fashe da shi ta ci gaba da cewa, "Don Allah ka bar wannan magana mu tallabo rayuwar mu tare. Kar ka bi hanyar da Dad ya bi, na roƙe ka Khalid." Cikin ƙunar rai ya ce, "Siyama, I can't. Ki je. Tunda idonki ya rufe don kin ga Dad baya nan yanzu za ki bi mijinki da danginsa, ki yaudari ubanki da ya haife ki ko? Go, ki tafi na ce, ni dai ba zan fasa ba." "Just shut up Khalid, me kake so ka ce min?
Me ban yi muku ba don ku gyara lamarin? Zaffar mijina ne amma na ɓoye masa komai bayan na sani. Na gaya maka na san inda Barista Asmi take da kuka sace ta. Ko ce maka aka yi ban ji zafin yaudarar sa da nake yi ba ne? Ina ganin yacce suka talauce suka wahala. Hatta plan ɗinku a kan barin masa JJ Investment na sani, amma na yi shiru na bar su cikin azabar wahala. Cikin shashshekar kuka ta ce, "Worst part, na zo na buɗe maka asirinsu da Kamil. Kaf na faɗa muku. Khalid, mai yasa baka da tunani ne wai kam? Na yi hakan ne don ina ƙaunar ka da Dad. Na munafunci mijina. Na san ba zai yafe min ba. Na ji Siyama," ya faɗa a sanyaye. "Look, zan kira ki anjima. Na yi baƙi." Kan ina ne to kana ina? "Oh God Siyama, ban son yawan tambaya. To ina gidan gonar Dad, amma kar ki faɗa ma kowa fa." "Khalid, gidan gona me kake yi a can?" Bai ko saurare ta ba ya kashe wayarsa. "Hello, hello, oh Khalid, ya kashe ne," ta ce tare da ɗago kanta. Wani tsuma take yi tana ɓari. Fas wayar ya sake hannunta ya faɗa ƙasa. "Zaffar," ta faɗa da ƙyar tana kallon sa tsaye cikin yanayin da bata taɓa ganin sa ba. Ita kanta jikinta ya gama bata. Zaffar ya ji duk abin da ta faɗa da Khalid a waya. Bai ce uffam ba ya juya a fusace yana goge hawayensa zai bar wajen. Wani ihu ta tsala a guje ta ƙaraso jikinsa ta damƙe sa. "Zaffar, don Allah ka saurare ni, ka tsaya in yi maka bayani, ka yi haƙuri." Cikin wani tsawa wanda ya sa ta razana ya ce, "Me za ki ce min? Look, ba na buƙatar bayaninki, kin ji?" Ture ta yayi ya fice abinsa. A guje ta sake bin bayansa tana kuka. "Zaffar, ka tsaya don Allah, wallahi ba da son raina ba ne, ka yi haƙuri." Tas ta ji saukar mari a fuskarta. A take ya cakumo ta dab da shi ya ce, "Siyama, kun bani mamaki. Ashe ko da kashe ni za a yi a gabanki ba za ki hana ba. Ashe rashin tausayinki ya wuce kaina ya koma kan 'yan uwana da iyayena. Me na yi miki Siyama? Ki faɗa min don Allah." "Ka yi haƙuri Zaffar. Na yi kuskure da na ɓoye maka komai. Rufe min baki Siyama. Na yarda da ke. Ke fa matata ce. Meye dalilinki in ban da son kai da rashin imani? In kina tunanin za ki rasa kowa a duniya akan gaskiyarki, think about Kamil da baban naki ya yi sanadiyyar rasa iyayensa a wulaƙance, me suka yi masa? Ko da shike ba za ki ga haka ba, don Kamil is just a friend to you." Ko daɗa cakumo ta ya yi muryarsa na rawa ya ce, "Ni fa, ni fa Siyama, ni ba mijinki ba ne? Me yasa kika goyi bayan a cutar da nawa iyayen to? Tell me," ya ƙarashe cikin ɗaga murya. Karkaɗa kanta ta shiga yi tana daɗa rirriƙe sa cikin shashshekar kuka ta ce, "Wallahi ba nufina ba kenan, ka yarda da ni please Zaffar, na tuba. Ba zan sake ba, don Allah kar ka rabu da ni." Har ƙasa ta kai tana faɗan haka cikin kuka har muryar tana dusashewa. Ba zan iya ba. Ba ni da dalilin zama da ke. Ki zauna nan gidanku, na gode da munafuntata," ya faɗa yana ture ta gefe. Hawayen shi ya share ya juya ya buɗe motarsa ya mata key ya fice. Yana ganin tana bin sa tana ihun kiran sunansa ko a jikinsa. Tafiyarsa kawai yake yi zuciyarsa na ƙuna. Wajen ƙarfe 5:30 saura ya fara kiran layin Faryal kan ta zo su wuce gida. Kusan 12 missed call ya mata bata ɗaga ba. Daga ƙarshe ma sai ya fara jin switch off. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya nufi ofishin CID, amma still aka ce masa bata zo ba. Gida ya koma ya yi fakin da sallamarsa ya shigo falo. Tare ya hango su Abba da Momi da Kamil suna ɗan hirarsu. Hankalinsa ne ya fara tashi da bai ga Faryal ɗin ba. Bayan ya gaishe su ya ce, "Momi, Faryal ta dawo ne? Na kira ta ta ƙi ɗauka, tana kashe min waya." Ashe bata je ofis ɗin CID ɗin ba ma. "Me? Faryal kam bata dawo nan ba. In dai ƙafar mu a nan da ta shigo da mun ganta." Kiranta Kamil ya shiga yi shi ma amma a kashe. "Abba, layinta baya shiga," ya ce hankalinsa a ɗan tashe. "To ku je mana ku dubo ta," Hajiya Mariya ta ce tana miƙewa tsaye. "Mu je Zaffar, ko ba caji ne wayarta?" "No Kamil, bana tunanin haka. Amma ina za ta je tun ɗazu fa muka raba hanya." Suna juyawa za su fita wayar Kamil ya hau ringing. Gaba ɗaya attention ɗinsu ya juyo, tunanin ko ita ce ta kira shi. Cikin hanzari ya ce, "Momi, ita ce." "Yauwa, alhamdulillahi, sa ta a sifika na yi mata magana." Ai kuwa yana dannawa da kukanta suka fara cin karo. Cikin murya dishi-dishi ta ce, "Kamil, don Allah kar ka zo. Faryal, Faryal, ke da waye? Ina kike, waye ne wannan?" ya faɗa a tsawace. Wani fito ne mai sauti ke fitowa cikin wayar. "Attention, attention," Khalid ya faɗa da wani shu'umin murya. "Kamil, ina fatan ka fahimci komai yanzu. Sauran iyayen naka su fahimta.
Bushewa ya da dariya ya ce, "My in-laws, gare ku ne. Dokar in kun tabbata kuna son 'yarku na farko, Kamil shi kaɗai zai zo, bana son ɗan rakiya." Wani dariyar ya sake yi ya ce, "Idan kuka kuskura kuka haɗa harkar nan da hukuma, gawa biyu zai dawo muku gida, na yi muku alƙawari." "Me kuka ce in-laws?" Ina jin ku. Tsinanne, Allah ya isa tsakanina da kai Khalid, ba za ka taɓa cin nasara a kanmu ba, kuma dole ka bani 'yata. Ha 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 ha, Hajiya mai ran ƙarfe. Ina ga zaman prison bai ishe ki ba ko? Kai, Abba ya dakatar da shi a tsawace. Ka gaggauta sakar min da 'yata kafin na bambance maka tsakanin yaro da babba a ƙasar nan. Um kawai ya ce yana wani sabon fito. Khalid, baka da hankali ne? Zafar ya faɗa a raunane, don ji yake kamar kansa zai fashe lokacin. A gefe kuma Kamil yana ta haɗa-haɗensa cikin sauri ko zai gano inda wayar take, don ya samu ya je wajen. Amma ina, fir address da location ya ƙi nunawa. Muryar Khalid ɗin ne ya sake dakatar da shi da cewa, "Na hutashe da kai Kamil, duba wayarka za ka ga inda za ka same ni." Ɗan maƙe muryarsa ya ce, "Ka yi sauri, Faryal ce fa. Ina missing ɗinta." Cikin wani kakkaurar murya mai razani Kamil ya ce, "Khalid, don't try me. Hey, slow down, a bi doka a zauna lafiya, don kar a maimaita Papa da Mama shekara 15 da suka wuce, ka fahimta?" Ya faɗa yana ƙara tuntsirewa da dariya yana cewa, "Ina jiran ka." A firgice Kamil ya ce, "Khalid, me kake nufi?" Bai ce komai ba ya kashe wayarsa. Dafa kansa ya jiri na shirin ɗibarsa. Lu Abba da Zafar suka taro sa. "Kamil, Kamil, Kamil!" Ina, shi kam ma bai jin su. Kansa kawai ya riƙe yana firgice a hannunsu kamar mai aljanu. "Abba, zan mutu in wani abu ya faru da ita. Help me, ba na son haka ya faru da ita. I can't take it." Cikin wani razanannen kuka yake faɗa, wanda ya ɗaga masa hankali sosai. Abba bai iya cewa komai ba sai Hajiya Mariya ce ta riƙo sa tana lallashinsa kamar ƙaramin yaro. "Son, ya isa haka, ba abin da zai samu Faryal insha Allahu. Ka yi shiru. Khalid ba zai ci nasara ba, I promise you." Dad aje kansa ya ce, "Mommy, ki taimaka min, ba zan iya rasa ta ba fa." Duk da abin da ke damun kowa a ransa, gaba ɗayansu sai da suka tausaya masa, musamman ma Zafar da ya san me maganar Khalid ɗin yake nufi. Duk ya fita hayyacinsa, cikinsa bai san yana furta waɗannan maganganun ba gaban su Momi ba. Bori kawai yake musu shi wai dole a fita cikin daren nan a nemo ta. Da ƙyar Momi take rarrashinsa, ita ma tana faman share hawaye. Cikin daren sai da Abba ya sa Zafar ya kira Jabir aka masa allura kafin ya samu ya rintsa. Washegari da asubahi ya tashi firgit yana salati. Da sauri Zafar ya miƙe tsaye daga sallayar, shi ma dafa kansa ya yi, bai ce uffam ba ya miƙe ya ɗauro alwala ya zo ya yi sallah. "Kamil, tea," Zafar ya faɗa yana ajiye masa kwaf da maganin ciwon kai. Ko kallonsa bai yi ba ya fara sauya kayan jikinsa cikin hanzari. In Kamil, stop, meye haka ne? Kana daɗa ɗaga mana hankali fa. Ka kwantar da hankalinka. In kwantar da hankalina fa ka ce Zafar? Kai fa ka ji abin da ya ce. Jikinsa na karkarwa ya ce, "Zan iya mutuwa Zafar. I'm sure Khalid ya yi raping Faryal. Na tsaya ina gani? I can't take it." Kallon tausayi sosai Zafar ke bin shi da shi. Ya ce, "Ka faɗa masa Abba kafin ka wuce to." "No, na san za su karya dokar nan, ba na so wani abu ya faru har sai na samu Faryal da lafiyarta. Amma ka san dole za su sani." "To ka hana su dai. Ka san wallahi Khalid ya fi ubansa rashin hankali. I know him. Ni dai na tafi," ya faɗa yana buɗe back door cikin sauri. Bai ko jira Zafar ya ƙaraso ba ya ja motarsa ya fice. Ajiyar zuciya ya sauke ya koma ciki inda wayarsa ke faman ringing. Ganin lambar Siyama ya sa shi jan tsaki ya fice. Ya yi side ɗinsa. Bai kula ba. Tafiya yake yi sosai kamar zai bar garin Abuja. Yana isowa ya ga mota baƙa a fake a bakin ɗan wani siririn hanya. Ga shi duk wajen jeji ne, kusan ƙarshe-ƙarshen garin. Wajen ƙarfe 9 saura na safe, Siyama ta shigo gidan a sace, ba ta tsaya ko ina ba sai side ɗinsu Abba. Cikin kuka da neman yafiya ta rera masa kaf abin da ya faru da abubuwan da ta yi. Hankali tashe Abba da Hajiya Mariya suke jin kalaman Siyama da ke faman zufa da hawaye a tsakiyarsu. Cikin fahimta.